Gyaran murya.
Gyaran murya, eh.
Ya kawo maganar gyaran murya, ya ce in mutum ya sai in mutum ya yi
Ya fitar da harafi.
To, sai ka ce ga hadisi kuma annabi ya ce in mutum ya ji ya yi abin nan.
Eh. In mutum zai yi tofi, eh, in zai yi tofi miyo ko majina.
To ba.
Eh.
To amma malami, abin da ni gani nan.
Na'am.
Nawa abin.
Fahimta.
Eh. Sai ga ai tofi ba furta harafi ba.
Eh. Na'am.
Shi kuma can
Gyaran murya.
Cewa ya yi in ya yi gyaran murya har ya zan ya furta wani harafi.
Eh.
To sai muke gani shi kuma abin da yake nufi.
Eh.
Kamar kila mutum ya ce kai, misali.
Na'am.
Wannan shi ne muke ganin kamar mai wannan littafin yake magana.
Na'am.
Saboda in ka ce ka misali. Ka kai ɗin nan ya
Kai, eh.
To
Kenan an samu ƙari. Eh, ya kamata a yi ba'adiyya. Na'am. To kenan na farko babu iskali wurin tofi ko da kace kana ganin eh nan ba ko don nan ban ga kayan gyara ba. Ina son gane yanzu nan mun riƙe na biyu. Can inda annabi ya magana kaza, ai kaga shi ma da ya ce an kai tofi za a yi ba'adiyya shi ma. To za a yi ba'adiyya. Sai muka ce manzo Allah ce a yi tofi cikin kaza ko kaza. To nan ban mu ji bi ka kawo kan jika.
Shi can Allah ya ce in ka zuba
Eh. Ka zuba ga tufafi ko ƙasa.
Ba ka da Shi kuma wannan ya ce shi ma ba ka da komai sai
Eh. Na'am. In ka hidda hannu. Na'am. To masha Allah, shi dai nika son gane na.
Harafin da ka furta
Ya ina gane, yanzu can na nika son in gano, na fahimce ka yanzu. To yanzu can inda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in an yi tofi ba ko abin nan, in mutum ya yi tofi na majina ko biyu, a in zai yi tofi kai, to kada ya tofa gabanai don ganawa da yake da Ubangiji. Kada ya tofa dama da shi. Kada ya tofa hagu domin dama ne akwai wani, ko da babu wani akwai mala'iku. Ya ce sai dai ƙasa ko kuma mutum da tufafi ne ko aljihun riga ko mutum ya jawo leɓen riga ta ko ya ciro hankicin ɗinai ya tofa ciki.
To dama abin nan nake so can sai ka ce ai tofi kamar abin nan ka furta wani harafi.
Na, e shi malam ga ahalari tofin an ce duk wanda ya yi tofi zai yi ba'adiyya. A nan haka yake inda muka karanta. In an kai tofi to za a yi ba'adiyya, haka yake. Ka fahimta? Da tofi da bushi duka za a yi ba'adiyya. To shine muka yi magana muka ce ga hadisi, to shi ko annabi ya ba da lasisin ana tofi cikin sallah. Kuma annabi bai ce in ayi to ba, sai ya faɗi ga inda za ka yi. Amma bai ce in ka yi ka yi kaza ba, kenan babu matsala. Ka gane abin? Eh, ba mu muka gyara ba mai ahalari ba, ko kai ba manzo Allah ya gyara. Yawwa, to shi ko nan na biyu sai ce in an kai gyaran murya. An kai gyaran murya to ga abin da za a yi. Ya ce babu mi, babu komai sai in harafi ya yi. To harafi magana ne, shi abin ne magana. Harafi shi ba magana ba ne, dama shi muka yi magana.
Yana iya zama magana.
A bai zama, don kamar ya zai zama magana.
Misali in ce kai.
To in ka ce yanzu kai, ka ce kai, yanzu ina magana da kai na ce kai, mu a Hausa kalma ce. Mu a Hausa kalma ce. To amma in ina sallah na yi gyaran murya, sai cikin gyaran murya kai ta zo, to me magana? Ba magana ba ce. Harafin nan in ka koma gehen lugha arabiyya wajen malaman nahawu, harafi ba magana ba ne, sai in ya hau kawai.
Kalma ba magana.
A abin nan, harafi ne ba magana ba ne. Da harafi da kalma, to an ce kalma ba magana ba ne harafi?
A yanzu da kace, da ce kai yana iya zama magana.
Eh.
Kace kai ai kalma ne gare mu.
Mu ga Hausa magana, to amma ga Larabawa
Amma mu kan mu ai gare mu.
Magana yanzu in baka cikin sallah, in baka cikin sallah, na ce maka kai, magana ce kuma ka gane mini kamar ina nufin ka dibo ne ko ka ba abin da ka kai. Yawwa, kamar yanzu ina cikin sallah sai na yi gyaran murya. Gyaran muryar da na yi, gyaran murya daman ai ba magana ba ce.
Shi kuwa sani ko? To wurin gyaran murya sai harafi ya fito. To kaga yanzu harafin ba doka ne magana. Saboda ga tsari asali shi ma harafi ba magana ba ne, sai jumla ta wadda ake fa'idantuwa da ita, kamar da malaman na abiya su. Ka ji ɗaya? To sannan na biyu, can ka'ida na wani amalu binniya, gyaran murya da ta yi ba magana. Kaga in ka haɗa su. Alhamdulillah. Eh, ga alaikum salam. A bai kare ba, bari ya ce na'am.
Na biyu, ina kan hanya zan zo na ji an kawo wasu abubuwa guda shidda.
Eh. Eh. Na'am.
Cewa idan mutum ya
Bambanci tsakanin
bayan ya ce as-sahwu fil fara'il
fil nafilati kasahawi fil farila illa fi sittati masail.
Yawa. To ciki sai ni ji ya kawo hadda Fatiha.
Eh.
To abin da nake tambaya.
Na'am.
Idan mutum ya kenan rukunnan abin nan
Farillan sallah.
Rukunnan farilla. Sallah wadda farilla.
Eh.
Rukunnan ɗaya ne kenan da rukunnan
Eh. sallar nafila. Haka ne, farillan sallah na sallar farilla, sallah ta wajibi. Su an farillan sallah da sallah ta nafila.
To a farilla idan ka bar Fatiha ba ka komi?
A to kai za mu tambaya farilla ba a kuma yanka bai. To yanzu yayi tunda zaman tambaya ka kai a farilla, in ka bar Fatiha, eh, za ka yi wani abu. Abinda za ka yi in kana tsaye baka riga ka yi rukuni ba. Kila kana ƙare Fatiha baka shiga sura. To yanzu abin nan kai kana ƙare sura baka yi rukuni ba, sai ka tuno, to kaga baka rukuni, za ka yi Fatiha. Sai ka sake maimaita ba abin nan sura yustahab. In ka yi Fatiha ɗin kuma ka ƙi maimaita sura, babu matsala. Ka fahimta? Eh, to in mutum ya riga ya kuma ya tafi ga rukuni, shi ma yana doki sai tuno a ai bai riga ya kaza ba, shi ya riga ya kula raka'a. To kaga raka'a babu ita. Saboda babu Fatiha, kaga an babu farilla a wannan babu. Na to ta yi.
A nafila.
To a nafila, to me kaji an ce? Yadda kaji magana da kaji ga hanya a nafila, me kaji an ce? Da kana ta yi kaji an ce kaza, to me kaji an ce a nafila?
Na ji kamar ya ce ga nafila ba
Ya ce ga nafila ba a komi, sai mun ka ce kuskure, ijtihadin malam ya kuskure. Don ya ce in an bar Fatiha kuma ya zan mutum ya riga ya kuce zuwa ga abin da yake tamada kawai ya doke, ya ce wasa jada qabla salami, sai ya sujada qabli akan Fatiha. Sai muka ce to nan ijtihadi ne malam yayi, mu kan muna da nassi hadisi daga annabi wanda ke nuna ba a bambanta. Don kaga kenan ya nuna shi a sallar nafila kenan karatu suratul Fatiha ba wajibi ba ne, shi a fahimtar malam Rahman Ahmad. Amma a sallar farilla karatun Fatiha wajibi ne. To kaga ni shi ne ya ɗauki cewa ba wajibi ba ne, shi yasa ce ai qabliya. Ijtihadin da yake nan don me ya ɗauki ai sallah ita ma su ba wajiba ta ba nafila. Ka fahimta ko? To shi ko annabi gashi ya riga ya faɗa a hadisi cewa babu sallah ga duk wanda bai karanta ko Qur'ani ba ko Fatiha kitab. Gaba ɗaya fuqaha da malaman hadisi suka ce da ta farilla, da ta nafila, da ta janaza da me duka in ba Fatiha ba. Kaga shi ke nan.
Ban ji bayanin da
Baka ji yawa? To masha Allah. Yayi ka da bai baka tuno ba tun wancan lokaci da kai ba sai yau. To masha Allah, Allah saka da kai. Na'am. Wa alaikum assalam.
Karatun aka yi wancan sati.
Eh.
An ce wanda ya zo ya riske liman ba a gama sallah ba, amma bai samu ko raka'a guda ba.
Eh. Eh.
Ba sai ya bi liman idan za a yi gyara ba.
Eh.
To yanzu misali ko da ya zo ya riski liman a raka'a ƙarshe sai ya bi liman.
Eh.
To a wannan ɗan abin da ya samu a nan aka yi sauran.
Eh.
Shi ma zai bi liman ɗin?
Ai, tun da baka samu raka'a ba.
Ko da kai aka yi kuskure?
Ya koda da kai an kai. Baka samu raka'a ba. Kai yanzu hukuncin ka hukuncin wanda an yi ma ba. Saboda yadda ruku'i ba ruku'i ya kucin san Allah liman hamida. Shikenan ko kai su da guda biyu da kai da wanda ba a yi raka'a ba. To kenan komai ya samu ciki, kai an riga an rage kan sai matsala ta same suna cikin ɗaki ba a yi su aka ɗin da kai. Ka gane abin? Haka ke da an je zuwa kai sai ka tashi. Ka samu falala ta sallar jama'a.
Ya ce ba ka yin sujjada qabliya da shi, ba ka yin ba'diya da shi. In ka yi kuma ya ɓaci, ya falalar nan da ka samu ta kawo, ta lalace, sai ka sake iqama, ka sake kabbara. Kuma ba a sallamewa ka tashi ka ce kuma ina wani zo mai jam'i. A ba kai ka samu falalar jam'i, ci gaba ɗaya za ka tashi ɗaya za ka yi da kabbara ka ci gaba. Sai dai in mutane na so su waɗanda sun ka tafi su kabarta bayan ka. Ai shi ne. Na'am.
Yanzu aka yi maganar wanda aka ce kasu bi liman ɗin nan su ko da aka masalla sun yi gyara da kansu. To yanzu ko da aka masalla suka miƙe suka gyara ko kuma suka yi da badiya. To idan aka gyara wa liman, shi kuma ya tashi zai gyara.
Shi ke nan an rabu.
Shi kaɗai.
Eh, an rabu da yanzu su abin da an riga an rabe. Shi liman rafkanuwa ya yi. Su ko suna da yaƙini don ita sallah in ta cika ba cikin ta an ka samu matsala ba, ta cika ce liman zai kawo ƙari. A shi kenan ba a abi ne cikin ƙari kuma shi ne ta shafa abin da zai shi zai. Mu shi ke ban mai. Eh, to ai kan lura duk inda ake cewa abi ai kaza kana ciki can ciki kuma sallah ta ƙare. Eh, shi kenan sai su ƙyale shi. Su sai su cika ma kansu abin da za su cika. An ƙare. Allah ya tabbata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, na ƙarshe.
Na'am.
Abin nan an ce inna ma ju'ila al-imamu. To can wurin da ya kwamata da ta yi yawa. Inda liman ya bar sujada. To na ji ka ce in ya je kakkaje.
Eh, ba na ce ba. Ka ji an ce mai ahalari ya ce. Eh, ka ji an fassara an ce malam mai ahalari ya ce ka aje. Na'am. Eh, ka aje.
Shi a wasu wurare sai dai an kai.
Eh.
To shi kenan, ya za a yi kenan da wannan hadisi?
Eh, ai abin da shi hadisi ana magana cikin sallah. In ana cikin yin sallah, to an sanya liman ne don a koyi da shi. Muna nan muna sallah tare da liman. To yanzu sallah ta cika kakaf shari'a da Allah da Annabi cewa sun kai ayi raka'a huɗu ko ayi uku ko biyu. To yanzu sai liman ya zo zai ƙara ta ɗaya. Kaga
Kamar ga wajen sujada, ya yi sujada guda maimakon ya yi ta biyu sai ya taso.
Eh.
Sai an kai
Ok, to yanzu kai bayani. Na'am, don can ka bari dunkule can da kuma macala ta yawa. Ya yi guda sai ya tashi. To sai ka ce ya za an ce kuma an sa liman ne don a koyi da shi. To ai shi yasa malam mai alare ce ga da za a yi karon farko ce kakkabe shi. Ka zauna kai mai tasbihi tunda ya ba su sujada guda. Don ya yi mai ya dawo ku yi tare. To tun da ya ƙi dawowa don aiki da inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bi, sai an ka hana ka kakkai sujada ga kai ɗai. Sai ka tashi ka bi shi. Yace in ya ƙare kai yanzu za ka kawo raka'a guda. Ka san sallah bata cika ba. In ya ƙare sallah ta tunda ai mai tasbihi ya ƙi dawowa da sauransu. To in ya sallame abin da za a yi shine a ce liman sallah ba ta cika ba. Raka'a mu ta farko ba ta da kaza. Gashi gashi gashi. Don haka kaza za a yi. Kaga daga nan liman sai ya tashi. Ya kawo wannan raka'a tare da mamu sai su yi sujada da za su yi. In har liman ya ce ina a tafau ba haka nan ba ne ya cika kai ku tabbas tabbas shi ya samu huɗu. To kai shikenan za ka kawo raka'a matsayin wanda an ka cire mana raka'a guda, sai ka kawo raka'a kan sai ka yi gyaran da za ka yi cikin sallah.
To dama ƙarin bayanin da nake so nan.
Eh.
Bayan ya tashi ka yi kai ma ka yi.
Ka bi shi, eh.
Ya kawo wannan raka'a shi gare shi ta biyu ce.
Ta biyu ta. Kai ko gare ka ta ɗaya.
Saboda haka gare ka guda ce.
Eh.
Kaga shi zai zauna.
Eh.
To za ka zauna a
Amma ka zama shi ne malam mai adare ce kar ka zauna.
To shi ne ce.
Eh.
Kamar an saba ma wancan.
Ba a saba ba, yanzu liman shi ya saba. Ana bi ne ne don alfarman limanci. Shi ya saba bai kamata ya zauna ba don babu ya zauna inda babu kaza. Ko an yi mai tasbihi kuma bai dawo ba. Sai aka ce a kai kanka zauna kai jiya tare da shi.
Kuma kana da tabbaci.
Kai kuma kana da tabbaci, kaga ba ka bin mutum akan abin da ba daidai ba, kana tabbaka ce to ai wanga jagora ne, ko za a yi haramun ai haramun a'a. Yawwa ka ba abi. To ruwan gama tun da ba daidai ba ne mutum bai bi. Sai mutum ya yi tsayi ne in ya yi tahiya ce ya kare ya taso sai kuma a tafi. Sai a tafi. In ya ta zai zauna ga ta uku, shi gare shi ta huɗu ta. Kai ko ta uku ce nan ma ce ka zauna tare da shi. Sai ka tashi ka ga abin da za a shi ne. Ka gane da yake. Allah ya tabbata. Na'am. Eh.
To kana tabbacin cewa abin da sallar ta cika.
Eh. Eh.
Shi kuma kana tabbacin cewa shi ya bar guda.
Eh.
Shi Kuma ya ce tabbas tabbas na to shi ya hukunci.
Shi ba Shi kenan, in har jama'a sun yi yawa, ba kai dai kai magana ba ko biyu ɗai, an yi yawa masallaci an kai mutum uku, da abu ya wuce ɗaya biyu kai uku ya yawa.
Shi ne mai.
To sai aka ce ya bar maganar mutane, ya bar nashi fahimta shi liman, sai ya koma wa jama'a. Haka ake dole yanzu in liman da gaskiya cancanci liman, wani na cewa magana, wani ya ce eh haka ne, wani ma ce eh haka ne, kaga uku, shi ke mutane sun yi yawa. Shi kenan sai ya biyu sai a tashi a kawo. To amma inda wani guda ɗaya ya tsaye magana, to su wani kaza ko ce to wannan kuma dai daɗa da kai dai da wani, kaga sura ku san me ake yi. To yanzu liman kai tsaye ka ga yaƙinin ka, ni ko ina da yaƙini na, kowa ya tsaye da kai yaƙinin shi kenan. A can ni da na gano ya bari shi ko ba da gangan ba, shi haka yake ji da gaskiya Allah bai faɗakar da shi kaza ba, shi kenan. Ya ce haka za a sallace ni ko da da yaƙini zan kawo ta raka'a. Kuma sai in yi kanikanci in ba ni ya shi kenan haka ake. Allah ya sa mu dace. To alhamdulillah mun zo daidai da rabi daidai kuma da rabi daidai shi ne lokacin da jibi ba mu ba da hutu. Mun saba an ƙara littafi muna ba da hutu sati ɗaya ko wata, mu dai lura da littattafai ne kuma lokaci yana tafiya, jibi sai mu aza ɗaya Ishmawi insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa